Ya sawai sawai. To akan wayarki yanzu ta bata shine kike ta daga hankalinki? Kwantar da hankalinki da Allah. Nawa ce kuɗin wayar?
Salamu alaikum.
Nawa ne kuɗin wayar? Ki ce iPhone 14 ce. Ita ce miliyan 1 da 300? To zan tura da 500. Kin ga sai ki je ki yi swapping. Ba matsala. To ba ni yadda kike kyautata min, dan na kyautata miki wani abu ne? A'a, to ai shine da Allah, da Allah ba su dai yanke ki ba ko? To Allah ya ma kiyaye kenan. Ba komai.
Honorable.
Man Dauda, man Dauda.
Honorable, ya aiki?
Bismillah.
To ai haka.
A ba komai.
Honorable, ni ne kuma da korafin jama'a kuma a fara aiko min da wannan.
Korafi kuma?
Eh. Honorable, tun da aka ci mulki kuma shikenan aka tattara mu aka ajiye mu a gefe. Yanzu ma ba da Allah ya taimaka ya haɗa wasu mutane, mutanen kirki sun tambaya aka nuna mu inda kake ba. Na daɗe ina yawo a cikin nan kafin samu wanda kake.
Kai. Amma akwai matsala billah. Ku bari, yaushe aka yi zaɓen? Dududu fa shekara ta 3 a kai fa. Ku bari in kammala, na san abubuwan da kuke buƙata tun a unguwan nan na taso. A unguwan nan na girma. A nan aka binne cibiyata.
To honorable, shekara 3 ai ya kamata a ce an samu da wani abu wanda mutane za su san cewa eh, da gaske ne fa wannan bawan Allah yana yin wani abu.
Ran nan waccan ko wata 7 ne baya da ya wuce ban ka tabarmi na aika muku babban masallaci ba?
To ranka ya daɗe, masallacin ma da muke sallah ma kai ma ka sallah a cikinsa, a cikinsa kake sallah. Amma yanzu haka rufin ya ɓare. Kuma na turo mutanen unguwa har da liman har da mai unguwa ma mun ga gida ba mu same ka ba. Ake so to ya za a yi a san cewa mun zo an samu an yi wanda rufin na, ranka ya daɗe.
Yanzu duk inda ka kai ga ɓoyewa, kai ofis ɗinka ka huta, ba za a bari ka huta ba.
To ranka ya daɗe, an saka mu wakilci a unguwa ba dole mu ma takura mana suke yi. Shi ne dalilin sa mu muke ƙoƙari mu zaƙulo inda kuke.
To yanzu dai ku bari idan Allah ya sa na kammala shekara ɗayan nan, idan aka zo yin zaɓe zan zo lungun mai buƙatar wani abu bai kai ya kawo ba, zan yi ƙoƙari dubu biyu biyu ma zan raba muku.
Ai ranka ya daɗe, yanzu wannan siyasar yanzu ta kau.
Ta kau.
A an daina wannan siyasar.
Ai wata baƙuwa da Allah kar ta zo ta ganka. Allah za ka iya komawa. Eh, tashin kaɗa gun nan na Allah.
Tun daga yanzu?
Eh, tashin kaɗa gun nan.
Tun daga yanzu ranka ya daɗe.
Tashin kaɗa gun nan.
To ai ban gama da kawo wannan korafin al'umma ba.
A'a, ka rubuta. Nemi takarda kai ta rubutawa.
To shi kenan.
Eh, ka je kai ta rubutawa.
To shi kenan ranka ya daɗe.
A'a, wannan ba ban ci ba tukun. Yanzu ina ma ta shi wucewa za.
To shi kenan ranka ya daɗe. Sai ka shigo.
Ka ce PA baka 3,000. Ya sawai sawai. To akan wayar ki yanzu ta bata shine kike ta daga hankali.
Subhanallah.
Kwantar da hankalinki da Allah. Nawa ce kuɗin wayar?
Salamu alaikum.
Nawa ne kuɗin wayar? Ki ce iPhone 14 ce. Ita ce miliyan 1 da 300? To zan tura da 500. Kin ga sai ki je ki yi swapping. Ba matsala. To ba ni yadda kike kyautata min, dan na kyautata miki wani abu ne? A'a, to ai shine da Allah, da Allah ba su dai yanke ki ba ko? To Allah ya ma kiyaye kenan. Ba komai.
Honorable.
Man Dauda, man Dauda.
Honorable, ya aiki?
Bismillah.
To ai haka.
A ba komai.
Honorable, ni ne kuma da korafin jama'a kuma a fara aiko min da wannan.
Korafi kuma?
Eh. Honorable, tun da aka ci mulki kuma shikenan aka tattara mu aka ajiye mu a gefe. Yanzu ma ba da Allah ya taimaka ya haɗa wasu mutane, mutanen kirki sun tambaya aka nuna mu inda kake ba. Na daɗe ina yawo a cikin nan kafin samu wanda kake.
Kai. Amma akwai matsala billah. Ku bari, yaushe aka yi zaɓen? Dududu fa shekara ta 3 a kai fa. Ku bari in kammala, na san abubuwan da kuke buƙata tun a unguwan nan na taso. A unguwan nan na girma. A nan aka binne cibiyata.
To honorable, shekara 3 ai ya kamata a ce an samu da wani abu wanda mutane za su san cewa eh, da gaske ne fa wannan bawan Allah yana yin wani abu.
Ran nan waccan ko wata 7 ne baya da ya wuce ban ka tabarmi na aika muku babban masallaci ba?
To ranka ya daɗe, masallacin ma da muke sallah ma kai ma ka sallah a cikinsa, a cikinsa kake sallah. Amma yanzu haka rufin ya ɓare. Kuma na turo mutanen unguwa har da liman har da mai unguwa ma mun ga gida ba mu same ka ba. Ake so to ya za a yi a san cewa mun zo an samu an yi wanda rufin na, ranka ya daɗe.
Yanzu duk inda ka kai ga ɓoyewa, kai ofis ɗinka ka huta, ba za a bari ka huta ba.
To ranka ya daɗe, an saka mu wakilci a unguwa ba dole mu ma takura mana suke yi. Shi ne dalilin sa mu muke ƙoƙari mu zaƙulo inda kuke.
To yanzu dai ku bari idan Allah ya sa na kammala shekara ɗayan nan, idan aka zo yin zaɓe zan zo lungun mai buƙatar wani abu bai kai ya kawo ba, zan yi ƙoƙari dubu biyu biyu ma zan raba muku.
Ai ranka ya daɗe, yanzu wannan siyasar yanzu ta kau.
Ta kau.
A an daina wannan
Eh, akwai kuɗi don kuɗi, akwai kuɗi a ƙasa. Da Allah na yi wata bakuwa, da Allah kar ta zo ta ganka. Da Allah za ka iya komawa. Eh, tashin kaɗa gun nan da Allah.
Tun daga yanzu?
Eh, tashin kaɗa gun nan.
Tun daga yanzu ranka daɗe.
Tashin kaɗa gun nan.
To ai ban gama kawo wannan korafin al'umma ba.
A'a, ka rubuta. Nemi takarda kai ta rubutawa.
To shi kenan.
Eh, ka je kai ta rubutawa.
To shi kenan ranka daɗe.
A wannan ba ban ci ba tukun. Yanzu ina ma ta yin shi wucewa za Ka ce PA baka 3,000.
To shi kenan ranka daɗe. Sai ka shigo.
Da kyau. Me yasa ba ku tashi?
Eh?
Kai me kake a nan? Ko ba san kun faɗi ba ne?
Ban gane ba.
Ba san kun faɗi ba ne?
Kaga zauna ko batar kai kai zauna. Zauna mana.
Sabon kwamishina ne.
To zauna. A'a. Kwamishinan ina kenan? Yan sanda ko kwamishinan road something?
Kwamishinan ayyuka.
Kwamishinan ayyuka? Ban fahimce ka ba, yi min gwari-gwarin gane.
Wai a wace gwamnati kake ne yanzu? Baka san kun faɗi ba ne ba?
To in mun haɗi sai me? Ni ba aiki nake yi ba?
A'a, a yi magana aikin ku an gama da babu. Wannan sabon gwamnati ce ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sabon kwamishinan ayyuka aka kawo.
A'a. To a'a, ai ni yanzu kaga yanzu na fara aiki wallahi.
To ai ko dole ka tashi. Inda dai gwamnatin ku ta shuɗe.
Na rantse da Allah ba zan tashi ba. In ka ga na sauka daga kujerar nan sai dai in harbe na kai.
To in baka yi wasa ba a yau zan iya ja maka magana.
To me kake so in ma da wannan takardar da ka zo da ita?
Wannan ai form ne da dole zaka ci, fayil ne zaka cike in ciki. An riga an kore ku daga wannan gwamnati.
Watan hand over kake so?
Handin over aka turo mu.
Wallahi ba zan yi ba. Ai ko ba albashi wallahi zama na zan anan.
Kai malam, jiyan nan fa ta ƙare.
Eh?
Eh, shi ma Gawunan ya san ya faɗi. Wannan gwamnati ce ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma sabon kwamishina ne yanzu.
Ai a kotu ake, tunda aka ce a bari kotu ta gama wannan. Shi ma da ya ba ku mulkin ai ba shi ya ba ku ba, ba har ta hana aka yi ba fa.
Sai ka zo shashancin banza. Kai ma kana nufin kana cikin tafiyar Gawuna is coming kenan.
A'a. Ai ni da kake gani na yin dai kotu ce ta ce you are the inconclusive in the fire distribution term, ta buga abin nan.
To ai ko wurin tabbatar maka da abu biyu ne zai faru. Ko dai a kai ka da wano, ko kuma a je sabo wannan kirkirin da aka gina, to can za a kai ka. In dai baka fita ba yanzu ga waje za ka yi sanin ko ba za ka yi sanin ba. Yanzu in kuma
Allah sarki.
Ga shi na yi sanin.
Wallahi ba zan sa ba.
To ko za ka ji kira.
Amma dai ka san a ƙarfi wani fi ka ƙarfi ko?
Eh, a wannan maganar na haka take, amma dai za ka ji kira da gaggawa. Dan yanzu
Aka zo nan aka ce in yi hannu over in sa hannu naki. Kai kuma ka zo ka ce in tashi daga
Already ni an naɗa ni kuma dole na zo mai hannun over, amma tun da ni ka fi ƙarfi na, kana ganin kai ƙato ne, zan koma Gamma House yanzu yanzu nan za ka gani da jami'ai. Wannan shine magana ta gaskiya.
Sai dai a baka wani ofis ɗin.
A'a, ni kaga tafiya ta.
Wallahi ba zan tashi ba. Hauka ake yi? Daga naɗa ni? Daga naɗa ni a ce in sauka? Wallahi tallahi ba zan sauka ba. A'a. Kai mai cincin? Kafenta uku. Eh, sabon manya za ka sa manya.